Mijin Buzuwa, littafi na 18. Ba wani guri muka je ba, yawo muka tayi a cikin gari. Yawo kawai muka tayi, da muka gama yawo ne ya dawo da ni hostel ya ajiye ni. Ba tare da na tsaya na yi wani abu ba na shige kai tsaye ya ja motar shi, shi ma ya tafi. Alhamdulillah. Littafi da ya gabata, wato Mijin Buzuwa, kashi na 17 ɗin inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin na 18 ɗin za mu ɗora. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa, tunatarwa da dai sauransu. Zainab Idris Makawa rubutawa, karantawa Ɗan Hamza, ɗaukar nauyinsa Muntiɗa Hara da al'ummarta. To, mu kasance cikin Mijin Buzuwa domin jin yadda za ta kasance. Yanzu dai labari ya fara nesa. To, masha Allah. A ci gaba da labarin namu ko na littafin Mijin Buzuwa. Bayan ya bar wurinta, kai tsaye wurin Yusuf ya yi, inda ya ɗauki Yusuf suka wuce gida. Suna shiga gida suka tarar da Nafisa a zaune a falo tare da ‘'yan uwanta, sai wata baƙuwa da ta zo a wannan lokacin. Bai san dai wace ce ba, sun fara gaishe shi, ita ko baƙuwan ko ɗago kanta bata yi ba ma. Ganin su a tare da Yusuf ne sa ta wani ɓata rai, saboda ta ƙi jininta ga wannan Yusuf ɗin, a cewanta shi ke ƙulla mishi duk wani shawara a game da ita. Shi ma Yusuf ɗin bai tsaya bi ta kanta bai wuce ɗakin da su Momi suka sauka, ɗauke da ledan take away ɗin da suka sayo musu a hanya suka biyo da shi gidan. Nafisa, menene hujjanki na rufe kicin da kika yi yau? Ta ce, saboda gidana ne, hakan yasa na rufe, ina da iko na yi hakan akan hakan ko? Idan abinci ya saurin ƙarewa, wa za ka tambaya yadda aka yi da shi? Ai ina ga kaman dai da aka kawo abincin sai da aka kira ne na gani, ko ba haka ba ne? Nafisa, na fahimci a halin yanzu rashin kunyanki ya kai, lallai wuyanki ya yi kauri a gidan nan. Za ki iya rufe wa iyaye na wurin abinci saboda kada su dafa abinci su yi amfani da shi. Ba laifinki ba ne, laifina ne da na sakar miki har kike ganin wannan isanki ne, ko kuma yasa kike ganin kin kai har za ki wuce gona da iri a gidan nan kuma a rayuwana. Baki dafa abinci kin ba su ba, sun dafa wa kansu, kin zauna kin ci. Ki bar su su dafa wa kansu ma su ci, saboda baƙin cikin hakan da kike yasa kika rufe. Kin manta nan gidan ɗansu ne, halak malak, suna da iko da duk abin da nake da shi a gidan nan, suna da iko da ni bare abin da na mallaka. Ban sani ba sai yanzu da ka faɗa min a gaban kowa, na san dai ƴan uwanka sun fi ni muhimmanci a gare ka. To me kika ɗauki kanki? Ai sai su fito mu zuba da su a gidan nan. Ban san ka kawo su ba ne domin su kara da ni. Tsawon da ya daka mata ne cikin kiran sunanta da ɓacin rai da ƙarfi. Miƙewa ta yi da ƙyar ita ma tare da faɗin, ban san sun isa da kai ba sai na ga sun fito muna raba kwana da ni da su a gidan nan. Haka kika ce ko? An faɗa maka hakan ɗin. Ba da su zan raba miki kwana ba, amma dai ki sani zan kawo wacce ta dace in raba muku kwana da ita nan gidan nan, wadda za ta yi daidai da fitsaranki. Su wa'annan kuma da kike magana iyayena ne, na kawo su nan ne za su zauna, ba na kawo su don mu raba kwana ba ne. Haka zalika wadda za ta zo ku raba kwanan tana nan tafe nan kusa. Madam da take zaune ta miƙe tare da faɗin, Nafisa, kina da hankali kuwa? Wai kin san me kike shirin aikatawa kuwa akan ki yanzu? Nan ta ja ta figi jakanta da ke gefe akan kujera ta zauna tare da faɗin, ni na tafi tunda kin ce baki da hankali bare wayo. Bata san bata da wayo ba sai a yanzu ne na san baki da wayo. Nan kuwa waya ya ciro daga aljihun shi ya fara faɗin, hello inspector, kana jina? Wasu 'yan prison nake so ku zo ku kwashe a cikin gidana yanzu nan da Allah. Jin hakan ne kawai dukansu suka miƙe tsaye domin a zaune suke. Gefe guda suka zuba mishi ido suna sauraren su. Madam sai ta fara bashi haƙuri tare da faɗin, asha Alhaji, abin ai bai kai ga haka ba, ba sai ka kira hukuma ba a cikin zancen iyalinka. A nan ya kamata a sasanta. Nafisa, yana da kyau ki fahimci kin yi kuskure, ki ba wa mijinki haƙuri, ke kuma ba ni ta yi wa laifi ba da za ta ba wa haƙuri. Waɗanda ta bari da yunwa tun da safe su za ta ba wa haƙuri. Ta ce, ni ban musu komai ba balle na ba su haƙuri. Ya ce, da kyau. Momi da suke ɗaki da sauri da hayaniyan da suka ji yayi yawa ne a gidan yasa suka fito baki ɗayansu. A daidai lokacin da suka fito kuwa take faɗin bata musu laifi ba, don haka ba za ta ba su haƙuri ba. Momi ta ce, Nafisa, kin yi kuskure, ki ba wa mijinki haƙuri, mu namu mai sauƙi ne.
Dan shi muka zo gidan nan ba don wani ba, shi yasa muka zo. Haka zalika muka kwaso kafa muka zo, ba zuwan kanmu ba ne, dole ne ya sa mu ma muka zo. Shigowan inspector da wasu polisawa ne tare da wasu polisawa, su ɗin ma kuma akwai mata. Nan cikin Nafisa ya ɗori ruwa, ya ɗauki ya ɗori ruwa. Ta ɗauka burga ne kawai da yake burga ne irin na maza. Nan bayan sun gaisa ne kawai ya nuna su Yanyala da su Haɗiye Haɗiye Haɗiye, ya ce ga su nan inspector, a tafi da su. Su ne kawai nake so a tattara su inspector. Yar uwansu nake aure ba su ba, da za su zo su tare mini a cikin gida. Ban san dalilin yin hakan ba, ba kwana ɗaya ba, ba biyu ba, sai ka tambaye su. Hankalin kowa na falo ya tashi ba kaɗan ba. Nan ya juya gurin Momi ya fara ba su haƙuri. Momi ta ce baka mana komai ba, don wurinka muka zo ba wai wurin wani ba, babu wani abu. Nan take macen folis ɗin da take cikin su ne ta zo ta ingiza ƙeyansu haɗiye baki ɗayansu. Samad, ka yi haƙuri don Allah, ba sai ka wulaƙanta min ‘yan uwana ba, don ni suka zo gidan nan. Idan dai haka ne sai ka haɗa har da ni ka ce a kwashe mu. Bismillah mana, idan hakan kike buƙata ga hanya. Idan ya fiye miki, idan kin zaɓi ‘yan uwanki akan aurenki, dole na ne a halin yanzu a nan gidan ɗin zan gwada miki iko na, za ki iya bin su, ga hanya nan a buɗe yake. Ya juya gurin polis ɗin ya ce yallaɓai ku je da su. Samad, ni za ka yi wa haka? Ni za ka faɗa? Ni za ka sa a kwashe min ‘yan uwana a tafi da su? Kana cewa in tafi, babu nauyin hakan bakinka a ciki kake faɗa, babu nauyin su a kanka. To uwata ce ke, ko kuma ajiye ni kika yi a gidan nan da zai riƙa ciyar da kattin banza marasa mutunci? Ya juya zai fara tafiya, da sauri ta sha gaban shi tare da faɗin kuskure na ne, na san kuma na yi kuskure, na yi ba daidai ba, amma don Allah ka yi haƙuri. Madan ta ce tun farko ya kamata a ce kin yi abin da ya kamata, da abin bai kai ga haka ba. Ya nuna su Momi tare da cewar su zaki ba wa haƙuri ba ni ba. Momi ki haƙuri, ki sa baki a maganan nan dan Allah. Momi ta ce to shikenan, na ji, zan ba su haƙuri. Hakan sai ya zamo ishara a gare ki nan gaba. Nan Abdul ya ɗage ya ɓata rai ba kaɗan bai ce shi san ba zai haƙura ba, sai dai ta ba su haƙuri, sai ya janye magana. Cikin dukawa har ƙasa ba tare da taso ba, cikin ƙunar rai ta je take cewa ku yi haƙuri, na yi kuskure, ku yafe min dan Allah. Iyan bawa ta ce amma dai ke kan yarinyar nan an yi mutumiyar banza, wallahi mutumiyar banza ba ta arziki ba. Sai a yanzu zaki abin baki ji kunya ba dan girman Allah? Ƴan uwanki suna nan a gidan nan a cike ta ko ina, baki baƙin ciki da su ba, sai mu da muka zo gidan ɗanmu kike baƙin ciki da mu. Mu da muka zo zama na ɗan wani lokaci kwana ƙalilan, ɗanmu ne fa. Dukiyan da kike takama da ƙadagi a kai, kike ganin kowa ba kowa ba ne a gurin shi, sai ke da ƴan uwanki kike komai, ɗanmu ne, dukiyanmu ne. Nan suka samu dama suka zage ta ta suka faɗi abin da suke so, haɗi da nasiha a ƙarshe ta ce a yi haƙuri za ta gyara. Nan Yusuf ya samu da ƙyar suka shawo kan Abdulsamad ya haƙura. Yusuf ne ya sallami 'yan sandan ya ce su je. Ranan an yi ta babu daɗi a gidan, ta yi nadama da baƙin ciki na abin da Abdulsamad ya yi mata a gaban kowa, ya nuna mata ba ta da wani fawa a gare shi. Ga madan ma ta yi fushi da ita, ta tafi tare da faɗin ta ba da su a idon duniya. Ta kulla wannan ta kwance wancan, a haka ta wuni a wannan ranar tana sake-sake a ranta akan sai ta rama abin da ya mata akan su Mome wadda suka zo gidan dan ganin bayanta. Ita san bata ɗauka don taimakonta suka zo gidan ba. Har yanzu idanunta ya gama rufewa, ba ta ƙaunar ta ga wani wadda ba nata ba ya raɓe shi, saboda tsananin kishin da ke damunta, kishi na hauka na jahilci irin na buzaye. Take ta kira madan ta bata haƙuri, suka shirya. A nan kuma take fara sabon shirin da za su aiwatar akan kowa daga ɓangaren shi, duk wani nashi. Nan kuwa suka gama komai, kar kowa ya raɓe shi. A ranar ɗaki ya shige, baya son hayaniya da kowa, don haka yake ya keɓe kanshi a ɗaki, babu abin da yake tunani sai hanyar da zai biya samu mafita ga wannan lamari na Nafisa, saboda ya san ba canza halinta za ta yi ba. Kwanciya ta yi a halin yanzu tana nazarin ta ina za ta yi ta samu ta bullo mishi. Allah ya gani yana son ya ƙara aure kamar yadda Yusuf ya sha faɗa mishi, shine kaɗai mafita a gare shi akan Nafisa. To amma wa zai aura wadda za su yi daidai da Nafisa a zauna lafiya? Khadija? Ina, Khadija ƙarama ne sosai, ga Nafisa da halinta ba za Da wannan mugun halin ta ba zai ɗauko 'yar mutane ta jefa ta a matsala ba ya cuce ta, don yanzu yana jin yarinyar wani ɓangare ne na rayuwar shi, ba zai taɓa cutar da ita ba ta wannan hanya na haɗa aure a tsakaninsu wani abu ya zo ya samu 'yar mutane a hannun shi. Ga mahaifinta koyaushe idan suka yi waya yana mishi godiya kan kyautata wanda yake yi wa 'yarsu da kuma ƙauna da yake musu. To amma shaƙuwan da suka yi, ta zai iya rabuwa da Khadija a yanzu? Da tunanin haka gabaki ɗaya kasance tunanin rayuwar da suke ne ya faɗo mishi a halin yanzu da Khadija. Anya kuwa ya faɗo mishi a rai, abin da ya saka shi murmushi kenan kaɗan. Gyara kwanciyar shi ya haɗe da limshe idanun shi, wayan shi ne ya ƙara alamun kira ya shigo masa. Ya juya daga ɗaya wurin ya ɗaga wayan ɗin, Queen of Matsala. Abin da ya gani kenan, da sauri ya ɗaga kiran nawa. Tambayan shi na, "Lafiya kake kuwa a yau ɗin nan? Me kika gani?" Ya bani amsa da shi, sai na rasa abin da zan faɗa mishi. Ƙarya na samu kaina da ya masa, kawai dai tunaninka nake yi tare da tunanin kamar da wani abu. Faɗa min kawai, kewa na kika yi ko kuma menene yasa kika kira ni a cikin wannan dare haka? Baki san ina da mata ba ne? Ni fa family man ne, idan kika haɗa ni faɗa da mata na fa. Waya na kashe, wayan na kashe, ina ci gaba da tunanin mafarkin da na yi da shi a yanzu. Daga nan kuwa bacci ya ɗauke ni. Wannan mafarkin ya zo mini baki ɗaya na kasa samun nutsuwa. Na sake kashe waya na haɗe da gyara kwanciya na cike da zulumi da tunanin mafarkin. Can bacci ya ɗauke ni, na manta ma da zancen mafarkin. Da na tashi na ci gaba da al'amurana. Shi ma bai kira ni ba, don haka na share shi. Nafisa kuwa hankalinta bai kwanta ba. Gida Nijar ta kira waɗanda suke mata aiki a can duka da kukanta wuyi-wuyi. Matar ta ce, "Mai ke faruwa ne, Nafisa?" Ta ce, "Sakin ki mijinki yayi?" Ta ce, "Bai sake ni ba, Sara, sai dai ga baki ɗaya ya canza min yanzu nan." Nan ta kora mata bayanin abin da ke faruwa cikin kuka. Sara ta ce, "Share hawayenki, murɗe ɗan iska za mu iya koma yadda kika ce a gidanki bai isa ba wallahi. Yanzu dai kawai ki daure ki bi ‘yan iska yanda suke so. Daga yau zan shiga in fita domin ganin yanda za a yi. Ki bani nan da kwana 3 ki turo kuɗi kawai, za ki ga aiki da cikawa. Sara, kin kwantar mini da hankali na yanzu ne na san babu wani abu. Damuwa na bai wuce cikin nan da ke jikina ba, domin cewa ake yi wai idan mace na da ciki ko kuma jinin haihuwa, ko ma me za ta yi ba zai kama miji ba. Sara ta katse ta da faɗin, "Da Allah manta wannan zancen banza ne. Meye kuɗi bai yi ba Nafisa? Ina shigowa nan da kwana 3, kada ki ji komai." Bayan sun gama waya ta zauna ta zabga tunani, ta rasa ma ta ina za ta fara, ta ina za ta fara, ko da iyayen ko kuwa da wannan mugun abokin nasa da ta tsana. Zaman gidan yanzu haka ake yin shi, babu ruwan wani da wani, sai dai gaisuwa da ke tsakanin su Momi da kowa yana harkan gaban shi. Yana tsananin ba wa su Momi girma da kulawa yadda ya dace a gidan, wadda hakan ke yi wa Nafisa ciwo matuƙa. Ta rasa yaya za ta yi da su a gidan ɗin. Kunci kuwa cikin zuciyarta ba a magana, har ya kai ba ta iya ɓoye hakan ɗin. Hakan ya sa ma ta daina yawan saukowa ƙasa, domin in za ta gansu da abubuwan da suke yi abin zai ƙara kula da ita. Shi ko san baya kula da halin da ta jefa kanta a ciki yanzu. Kamar yadda Sara ta yi alkawari, hakan ko ta fito, inda suka zo da kulle-kullensu na sihiri kala-kala. Tun a ranar suka fara aiwatar da komai yadda suke so. Nafisa sai gani take aiki ya fara ce saboda yadda ta yi da maganin, domin lamarin da Sara ta zo mata da shi da ta bata yadda ta shiga cikin da ungurumin daji a can ƙasansu ta je ta samo mata wannan asiri mai matuƙar girma wadda da wuri zai yi aiki kuwa akan wadda aka yi wa. Hakan kuwa su ya ji kwana 2 yana jin haushin kowa na gidan banda Nafisa da yanzu yake jin wani irin so da ƙaunarta na ƙara shigan shi. Momi da ke tana da kaifin basira nan ta fahimci abubuwa sun fara sauyawa a gidan, don haka ta fara tuntuɓar iyan bawa akan abin da suka fara hangowa, domin tun zuwan Sara ta sha jinin jikinta da abin da ke faruwa, domin kuwa zubinta ya fi kama da na 'yan duniya, irin mutane tsinannun nan za mu iya kiransu. Bata yi ƙasa a gwiwa ba ta sanar da mahaifiyarta hasashenta, amma ta ce kar ta bari kowa ya fahimci abin da ta faɗa mata, ta taimaka da addu'a. Hajiya Mama ta yi ma Momi godiya. Bayan sun gama tattaunawa ne akan zancen suka yi wa juna sallama saka ajiye waya. Hankalin Hajiya Mama ya tashi matuƙa da maganar Momi da ta gaya mata, hakan ya sa ta kira yayanta da suke uwa ɗaya a Zaria ta Ta sanar mishi da neman shawari, ya ce ta bari zai ga wani malamin su a nan a cikin garin Zaria da zancen, domin rayuwar Abdulsamad da wannan mata akwai buƙatan addu'a. Hakan kuwa zancen yayi. Nan kuwa ta kira ta je yadda suka yi da malamin nashi idan ya dawo. Ban san mun shaƙu da shi ba sai a wannan karo da nake ganin abubuwa suna ta zuwa mana, ga zancen zuci da ke damuna, hakan ne yasa ni rama kaɗan. In ƙarshe na ba wa kaina shawaran abin da zai fishe ni, in watsar da komai na rungumi karatu na ga dangana na hakan ne tare da share zancen ɗin baki ɗaya a raina. Muna zaune ranar da Maryam a ɗaki ina tana min in tsifar kaina kuwa wadda ya tsufa a halin yanzu. Zan je na wanke kaina kenan. Waya na yayi ƙara, na ɗaga, Yusuf ne kan layi. Na yi mamaki da ganin kiran shi a wannan lokaci. Na ɗauka da sallama na gaishe shi, amsa tare da faɗin, "Ƙanwata, ina kika shiga?" Kai yaya Yusuf, kai ne dai, in ban da na fi ƙarfi fin ƙarfi ma ta ya za a yi mutumin nan nawa ya ɓoye mana kai? Ban sani ba me ke faruwa. Wa kenan kake magana? Ni ma na tambaye shi, ce abokina mana, ko kuma in ce ogana a wurin aiki. Wai mijin buzuwa kake magana? Dariya ya kilkile da shi, ce, "Khadija, baki da dama har yanzu dai mijin buzuwa ko? Lallai kan za ku kwasa da shi in ya je ki." Na ce, "To ina ruwana da shi balle kuma ya dame ni?" Ya ce, Ke da kuwa kike da ruwa da shi, Khadija yar mama, amma dai baki da kirki. Abdul Abdul din ne zaki ce ina ruwanki da shi? Lallai kam daɗin baki ne kawai kike faɗan haka." Tsaki na za haɗi da taɓe baki kamar yana gani na a lokacin ne na ce, "Ni fa ka bar batun shi yanzu, ba ni da lokacin shi." Ce, "Subhanallah, me ya zafi haka a tsakaninku da mutumin naki, Khadija? Mutumina ko kuma mutumin ka? Kai yaya, ni fa a wancan lokacin ne nake kula shi, albarkacin ku ya samu a gare ni har na biye mishi, amma ba don shi ba. Kai haba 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 yar mama, bai dace ki faɗi haka ba a tsakaninki da shi. Yanzu kun yi nisa sosai, bai kamata a ji wannan magana a bakinki ba. Taimako fa kika ce zaki da abubuwan da ya kai kuma baki kai ƙarshe ba, ta ya zaki yi wannan magana yanzu? Ko kuwa ke ce ma dai zan iya ce mai ruwa har da tsaki a kan shi yanzu. Mu bar ma wannan zancen." Abinda na ce da shi kenan da sauri. "Akan me za mu bari? Idan na tambaye ki zaki faɗa min gaskiya? Akan me kenan?" Ya ce, "Akan mutumin nan naki mana." Idan na ce na sani, me zai sa ba zan faɗa maka ba? Me zai sa na ɓoye kuma? Yaushe rabon da ya zo gurinki ko kuma ku yi waya? Please kada ki ɓoye mini komai, just feel free with me, Khadija. Na ɗan ji sanyi a raina, na ce, "A gaskiya mun kwana biyu da shi, don ba zan iya tuna zuwan shi gurina na ƙarshe ba ko kuma wayan da muka yi." Ya ce, "Abin da nake son ji kenan daga bakin ki, sai dai a halin yanzu a bakin abokin naki sai dai in ce mishi ina zan ari bakin shi in ci mishi albasa. Abdulsamad ya yi tafiya sati 2, amma dai zai dawo. Sai dai kuma a halin yanzu akwai buƙatar na zo miki da wasu abubuwa, sannan kuma zan zo miki da wani abu ga baki ɗaya. Khadija, ba zan ɓoye miki ba, Abdulsamad abubuwa sun ƙara rikicewa a kwanan nan. Matar shi tana shirin haihuwa a watan nan da ya tsaya, har yanzu bata haihu ba. Yana gida kowane lokaci yana tan tare da ita." Katse shi ne da faɗin, "To me yana wa a ciki na wannan zance da kake min? Su ƙarata da shi da ita mana, tun da shi ba tsayayyen namiji ba ne ko yaushe." Namiji ne Khadija, shi yasa ma na kira ki, domin ke kaɗai zaki iya wannan wasan da kuke yi da shi, domin ya fargar da shi ga wasu abubuwa. Tsoro na shine kada momi da ya ɗauko su fahimci susucewar shi akan wannan shi'umar matar tashi, su fahimci gazawan shi a gaban kowa. Wannan damuwar shi ne, shi ya sani, tunda shi yake ji a jikin shi, ba wai wani yake ji ba. A'a Khadija, ba haka abin yake ba, ba za mu yi haka da ke ba, daurewa zaki mu fitar da shi daga wannan abin da yake ciki na kangi. Ni fa yaya Yusuf, me zan iya yi akan hakan kuma? Shi ya sani. Da Allah Khadija ki dakata ki saurari abin da nake faɗa miki. Me ne yasa kike haka? Zaki iya haƙuri ki daure ki kira shi a waya ki faɗa masa maganganun da za su ƙara tunzura shi ko kuma ya tada hankalin shi ko kuma ya sa ya dawo hankalin shi yanzu. Ke ce kaɗai mafitar da nake da shi, don Allah ki taimaka min. Bayan Allah da ya yi mu babu wani abu sai ke. Me yasa zaka ce sai ni ce mafita akan hakan? Saboda ban taɓa ganin wata ko kuma wani da yake faɗa masa magana yadda kike faɗa masa kuma a zauna lafiya kuma ya yi amfani da abin da kika faɗa ba sai ke. Jin hakan ne na yi tunani, ya ce, "Don Allah kada ki karaya Khadija, na san za ki iya taimaka mana, please."
Wannan shine taimakon da zaki iya min, kin yarda? Ya Yusuf, wannan ya zamo abu na ƙarshe da zan yi ma wani alfarma akan wannan mutumin, domin a gaskiya bai da niyyar canza halin shi, hakan kawai nake gani. Ba laifin shi ba ne Khadija, shi Umar mace ya haɗu da ita wadda take juya shi yadda take so, halin da kuma koyaya yayi. Ki yarda da ni, in zaki taimaka mini za mu yadda za mu yi. Na ji, zan gwada don Allah, amma dai kai ma ba haka abin zai kai ba, zai ƙara damuna da rayuwar shi. Na gode ƙwarai da hakan da zaki yi mini. Wannan shine kaɗai hope ɗin da nake da shi yanzu akan wannan matar tashi. Ina ajiye wayana, Maryam da ke zaune ta ƙura min ido tana sauraron da mun maganar da muke, ta ce wasu maza suna haɗuwa da shi'umin mata wallahi fiye da tunani, ko da yake ba abin mamaki ba ne ga wanda ya san mazajen da suke auren irin waɗannan yare na buzaye, zai san mazan ne kawai a ƙasan matan, su kuma matan a sama. Abin da suka ce komai haka kawai za su yi, ba yadda za su yi, ya zamo nasu, za su raba shi da kowa nashi, sai dai ƴan uwansu ne da za su dinga bushasha da dukiyar shi. Sai dai kuwa abubuwa da dama kin san ba su son auren mazan yaren su don baƙar wahalan da suke sha a wurin su, amma nasu mazajen suke kwaɗayin matan, namu mazajen suke kwaɗayin matan buzaye saboda baƙin jaraban tsiya nasu suma. Yanzu dai ki kira shi mu je yadda za ku kwashe a tsakaninku, domin na san akwai dirama. Ni kuwa wannan dai abin ya dame ni, sun ɗaure ni ne kawai Maryam. Ban san me yasa suke cewa wai ni ce kaɗai zan iya yin hakan ba. Yana da ƙanne mata da ƴan uwa maza da mata, me yasa ba za su iya ba? Za su iya. Su iya me? Abin ba zai yiwu ba, ai abin hikima ne. Ke kuma fa ba ƴar uwarsu ba ce. Kin ga yadda kuke tafiya da shi kamar saurayi da budurwar nan, hakan zai iya tafiya daidai. Komai zaki iya faɗa mishi a zauna lafiya, amma wani ɗan uwan shi idan ya faɗa mishi to sai inda ƙarfin shi ya ƙare, sai ya ga ya ɗauki mataki ba kaɗan ba. Wayanta na karɓa ta hanyar yi mata ƙarya, wayana babu kuɗi a ciki, ta ce ai to bai san layi na ba, don haka ne kawai na ga ba yadda za a yi ya ɗauki kiran ɗin. Bari dai mu gwada mu gani, idan bai ɗauka kiran ba shikenan. Kira ko ya tafi har ya kusan ƙarewa dai, can daga ƙarshe ɗauka, hello. Dole zama da ‘yan haure, ya kowa ma zai yi haka, wani da aƙidar banza. Na sani zama da ‘yan haure ne ya koya maka aƙidar banza. Wa ke magana please? Ya tambaya. Na ce wata buzuwa ce, kana son ƙari ne su zama biyu a gidanka? Murmushi yayi ce Khadija kenan. Na ce ba ita ba ce, kina zaton muryanki zai taɓa ɓace mini ne? Allah sarki. Muryan yana kama da na buzaye ne? Kamar ma ai ta ɓaci, baki ganin zubin ku ɗaya ne, sai dai kawai yaren ne da baki ji nasu. Malam, ni kiran ka ne domin na ji ko su momi sun koma. Na san ba lallai ba ne buzuwar gidanka ta bar su su daɗe a gidan. Yace idan kina son sani sai ki zo gidan ki duba. Ban tashi ba ne ai da zan je. To me yasa kike buƙatar sanin hakan ɗin? A baya da na yi maganan ɗin girma da arziki ai ba haka kika yi ba. Ba na so ne don kai, don ba gaisuwa na kira ka mu yi ba, tambaya ne kawai. Ya ce ko? To shikenan, abin dai da daɗi. Na faɗa wani kogi ne. Wani irin kogi kenan? Kogin mai ruwa ne ko mara ruwa? Ni ma ban sani ba. Gaisuwan da kai ba shi nake buƙata ba. Yace be careful. Na ce oh, a nan kenan ko? Wato sai ka ga mutum, sai ka ga mutum har mutum, amma a gidan shi sai kuma ka rena mishi wayo idan ka ga abin da ake mishi. Ta yaya bakin haure za su shigo har ƙasanmu su kuma har cikin gidanmu, sannan kuma su ce za su yi mana abin da suke so, su samu wuri su yi abin da suka ga dama? Ba zai yiwu ba wallahi, ba zai yiwu in ɗauki wannan renin wayon ma na wata yarinya 'yar ƙarama fititiya da kuma tsakuwarta ba. Yau Hausa kike ji da shi ne? Hausa ne ta ɗauro hakan? To a dai ji tsoron Allah, kada mutum ya zauna mace ta mai da shi saniyan tatsa tana abin da ake so, ba mai ci sai ita da ‘yan uwanta. Ka dai yi abin da ya kamata. Kina son wani abu ne kenan? Na yi saurin faɗin haram, a dai ci lafiya. Ga ‘yan ƙetare nan suna taya ka ci, idan ka wawuro su kuma su zo su cafke. Ranan tana nan zuwa da zan maka ka a kotu, dukanku da baƙin haure duka, sai su yi yadda suke so da dukiyar ƙasanmu. Hakan ba zai yiwu ba. Magana kike ji kenan.
Na ce ba wai magana ba ne, faɗan gaskiya ne da na saba a kullum idan na ga an yi ba daidai ba. Ya Abdul, a ce wai mutum ba zai yi wa kansa adalci ba, kullum sai abin da mace ta ɗora shi a kai zai aikata. Kana ga hakan daidai ne? Hakan kenan. Wai me kike nufi ne? Na rasa gane inda maganan ki ta dosa har yanzu. Mafarki na ga ka zama wani irin yanayi, ga baki ɗaya ka lalace, ka susuce, ka zamo bawan mata sai yadda aka yi da kai. Ban san me yasa hakan ɗin ba. Na hango masu jajayen kunne ne a nan kusa da kai. Murmushi ya ce ki fito fili ki ce kin yi kewa na mana, ba sai kin tsaya kina ɗora wa wani laifi ko kuma ina kula matata ko kuma ina wani abin da ba haka ba. To matar wani na kula? Mata? Wai mata. Matar ɗin har wani abu ne? Duka duka dai abin ɗin gabaki ɗaya ban ga menene ba. Matarka tana nan a Kaduna ka baro ta. Wannan ai ta bogi ce, ba matarka ba ne. Khadija, you are very stupid. Matan nawa kike aibatawa a gabana, ko na ce a idona ina jin haka? Ba aibatawa ba ne, gaskiya nake faɗa maka. Namiji kamar mace, namiji wadda ba zai amsa namiji ba, ba shi da abin da zai ba shi da ikon komai a gidan shi sai abin da mace ta ce mishi. To gaskiya ka gyara halinka. Sai an jima. Na kashe wayan ba tare da na jira amsar da zai faɗa min ba. Wannan yarinya ta ci uban renin wayo wallahi. Yusuf da yake zaune a gefen shi ya murmushi ya ce Khadija ce hala. Waye ka san zai min wannan in ba ita ba? Ban san me ya matsalar ta da Nafisa ba, ko da yake su mata haka suke dama kuwa. Ko da Nafisa in ta san da zancen Khadija, na san Allah kaɗai ya san irin boren da za ta yi mini. Zuwa gurinta da kake yanzu ma gashi ka daina. Tsaki ya za tare da faɗin na daɗe ban ganta ba tun kan na je Las Vegas ɗin na rabona da na ji daga gare ta. Yusuf ya ce gashi ai yau ta kira ka, ita ce ya ce ta kira ni ta ci min mutunci. Sai na yi maganin yarinyar nan wallahi, ta rena ni da yawa. I don't know why take mini abubuwan da ta ga dama haka. Ai kun fi kusa, ba zan iya shiga tsakaninku ba. Wani kallo ya yi wa Yusuf ya ce tun da ka gama haɗawa ai dole ka faɗi haka yanzu. Au, dama ni na haɗa, ashe kenan abin haka yake. Kai ne mana ka manna min cingau, kana zaune abin ka kalau ka bar ni da matsala. Tsaki ya ja ya ce ban san ma ya aka yi na koma ba wallahi. Yarinya karama za ta shige mini na kasa mata komai haka. Kun dai shige wa junanku, yanzu wai ku ne kuke irin wannan abu, ku neman maraba da ita? Me yasa kake son ka rabu da Khadija bayan ka san tana da amfani a gare ka? Amfani fa kace? Yusuf yana kallon shi da idanun shi da ya kafa mishi, wanda yake rausayar da kanshi tare da ƙare mishi kallo ce kada ka bari shaɗan ya ruɗe ka, ka yi wa kanka babban asaran zuƙeƙiyar yarinya kamar Khadija. Me kake faɗa ne haka Yusuf? Kiran kawun shi ne ya katse musu magana, da mamaki a fuskan shi ya furta kawu Habu, lafiya ko ya kira ni haka? Ya ɗauka suka gaisa da kawun nashi, wan mahaifiyar shi ne. Cikin kunya da jin nauyin kawun shi yake amsa gaisuwar shi, ya manta rabon da ya kira shi inda ya gaishe shi a matsayin shi na wan mahaifiyar shi wanda yake ji da shi cikin yan uwanta. Bayan sun gaisa ne kawai kawun nashi ya ce dama na kira ka ne idan da hali ina so ka zo Kaduna a satin nan. Da mamaki ya tambayi kawun sa ya ce lafiya? Ya ce a'a lafiya kalau, alheri, amma dai akwai abin da nake so ne idan ka zo zan faɗa maka idan fa ba takura. Haba kawo, insha Allahu a satin nan zan zo ran Juma'a, Asabar zan ƙaraso Zaria sai in ganka. To na gode, Allah ya yi albarka. Inda ya katse daga nan. Ya amsa da amin kawu na gode. Ya ajiye waya tare da mamakin maganan kawun shi da yake mishi akan shi. Yusuf da ke gefen shi ya tambaye shi lafiya, ya ce ban sani ba kam, gashi dai yana kira na, kana ji dai muka yi hakan, ban san me ke faruwa ba. Za mu tafi a ƙarshen satin nan, don haka ka je ka shirya mana tafiya yadda ya kamata. Ba na son tafiya yanzu ba a yadda Nafisa take haka, haihuwa yau ko gobe. Za mu iya zuwa mu yi kwana ɗaya, idan haka ne sai mu juya. Kaga idan ka gama ganawa da kawun shi kenan sai mu dawo ba. Hakan za a yi, to Allah ya kai mu lafiya gaba ɗaya. Ya manta da zancen wata Khadija ko dan mantuwan da yake fama da shi ne a yanzu sai Allah. To wannan takaitacce kenan, alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah. A halin yanzu dai haihuwa na Nafisa ya zo. Ta haihu lafiya. Ranar suna yan uwa da abokan arziki babu laifi sun mishi kara sun zo suna, sai dai taron babu wani daɗi saboda mai jego da ta tsare komai na gida ta hana mutane su yi abin da ya kamata cikin nutsuwa. Hakan ne kuwa.
Yasa tun 12 su kuma suka buga min waya suke ce ga su a tafi gurina, don ba su ga amfanin zama a gidan da za su yi ba, gara su fita gari. Da waya suka iso gidan da muke zama, inda aka kira. Bayan mun gama komai ne inda muke nan a ɗakina, inda na haɗa musu komai da komai. Ranan dai na yi mamaki na manyan baƙin da suka zo, don ƙarshe dai ta dole suka samu wurin zama, inda muka zauna da su a wurin ɗin ba kaɗan ba, da ke wuri ne mai matuƙar girma. A haka dai mutane da dama suka zo, ba za ka ce komai ba. Shigan da ne ya yi matuƙar yin min kyau, inda ya mayar da ni tamkar wata 'yar baƙuwar haure. Da ni muka je Wuse Market, mun ɗan leƙa wurare da dama, sai yamma likis muka bar Sahad zuwa inda gidan yayan nasu yake, inda suka zo suka zauna, wato inda ake suna kenan. Dan na ce da su ban sani ba, can kuwa sai faman tambaya suke, tambaya ake, don wata ta bar ‘yarta ƙarama tana bacci a gidan, inda ta biyo mu da yarinyar ta tashi tana kuka, don haka ake tambayan ina suka je. Har shi kanshi mai gidan kukan yarinyar ya dame shi, ya tambaya, aka ce mai suna gurina. Bai yi mamaki ba ya fara faɗin me suka je yi a wurin yarinyar da take makaranta. Takaitacce kenan a cikin Mijin Buzuwa kashi na 18, wadda kuma duka duka a nan zan huta. Mu garzaya zuwa littafi na gaba, wato na 19, domin jin yadda za ta kasance tare suke.